Shawara ga waɗanda ba sa so su yi losing kuɗin su a harkan trade: idan baka so kana blowing account naka always, so ka kasance kana risking 1% na account naka ne kawai. Ban san ko kun fahimci magana na ba. Kar ka yi risking more than 1%. Zai kasance 0.5% na account naka per trade, 0.5% na account naka, ko kuma 1% na account naka per trade shine zaka riƙa risking. Kuma kar ka riƙa shiga more than three layers per trade. So a taƙaice, misali yanzu kana risking 0.5% na account naka, zaka iya shiga layers guda uku. Idan kuma kana risking 1% na account naka ne, to zaka iya shiga two layers. So idan har ka bi wayannan tsari, ina tabbatar ma zai wahala ka yi blowing account naka completely. So da me? Idan kana risking 0.5% na account naka ne, sai ka yi losing up to 200 times kamin ka yi blowing account naka. Ko da account naka $50 ne, sai ka yi losing trade naka 200 times kamin ka yi blowing that $50. Idan kuma kana risking 1% ne, to sai ka yi losing account naka up to 100 times kamin ka yi blowing wannan account ne. But idan ka je kana risking 5%, 10%, 20%, 30%, 100% of account naka, za ka ga kana blowing account naka. So abun da ya kamata ka sani shine ka yi risking 1% ko kuma 0.5 na account naka per trade. A taƙaice kenan. Assalamu alaikum.